نبينا محمد رضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin falalarsa da a ne wanda muka saba karatun wannan littafi na Al-Akhdari, littafin fiqhu akan mazhab na Imam Malik ibn Anas. Wannan shine karatun farko bayan hutu da muka tafi na sallah. Kafin sallah kuma mun ba mu samu da ruwa ko. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ci gaba da fahimtar da mu wannan ilimi, ya ba mu ikon aiki da shi. Kamar yadda muka sani, wannan ilimi na fiqhu umurni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce falaula nafara min fi din ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Allah ya ce me zai hana a samu wata tawaga da zurfafa ilimi a fiqhu, bayan ta koyi wannan ilimin ta ƙware, sai ta dawo cikin al'umma tana musu gargaɗi. Kenan malaman fiqhu su ne suke gargaɗi, su ne suke cewa kaza halal ne, kaza haram ne, ku yi kaza, kada ku yi kaza. To Allah ya yi ma wannan addini gata da fitar mana da manya-manyan malamai guda huɗu da suka fahimci Alƙur'ani, suka fahimci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tantance mana abubuwan da ake aiki da shi da wanda ba aiki da shi. Kamar yadda Sauri yake cewa a'yal fuqaha an ya'rifu hadith Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nasikhahu wa mansukhahu. Watan ya gajiyar da malaman fiqhu su iya fahimtar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka soke da wanda ya soke. Kun san Alqur'ani yana da annasikh wal mansukh ko? Da mata idan suka yi alfahsha, Allah ya ce wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum fastashhidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyut hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'ala Allahu lahunna sabila. Da mata in suka yi alfahsha, hukuncin su shine a rufe su a gida, home arrest, sai a rufe su har sai mutuwa ta zo. Aw yaj'ala Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya ba su wata mafita, wata hanya ta daban. Wannan ayan sai aka soke ta da ayan azaniyatu wazani. An soke hukuncin umma tilawa mana. To yadda Alqur'ani yake da wannan annasikh wal mansukh ɗin nan, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma akwai annasikh wal mansukh, akwai wanda ya goge da wanda aka goge. To shine yake gaya mana malaman fiqh sun sha wahala wajen gane wani hadisin ne ya goge, wanne ne kuma aka goge. Amma sai Allah ya yi wa Malik ibn Anas muwafaqa, sai ya duba aikin salaf, sai ya gane wannan hadisin an ci gaba da aiki da shi, wannan kuma an soke shi. Kun ga yadda Allah ya datar da shi ta hanyar bin tafarkin magabata ko? To wannan ilimin nashi ɗin nan da ilimin mutanen Madina da ya tattaro, shi ne wannan a gabanmu, kuma shi ne mafi ingancin ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Madina ita tafi alkhairi gare su da sun kasance masu sani. Wannan littafi kuma na Al-Akhdari littafi ne da ya koyar da mu fiqhun sallah. Bai tattauna komai ba sai sallah da abin da ya wajabta a yi shi kafin a yi sallah, kamar tsarki, kamar alwala, kamar wanka daga hadasi da yake babba. To malamai sun ittifaqi cewa bauta wa Allah subhanahu wata'ala da sallah da aka samu rafkanuwa a cikinta, sai aka yi amfani da ilimin gyaran sallah aka gyara wannan sallar. To ita wannan sallar nan da aka gyara, Allah ya kusanta saboda mutum ya ce bari in jefar da ita in sake wata sallah. A'a, wacce ka gyara ɗin nan ita Allah ya fi so. To sai ya zanto kenan ilimin gyaran sallan ya zama mai ya zama wajibi. To shine muka zo mu yi a nan wajen. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da fahimtar da mu. Har yanzu muna Ƙarshen muƙaddimar littafi ko? Satin da ya gabata, a karatu da ya gabata afwan, mun tsaya daidai inda yake magana al'aqlu bid-dini ko al'aqlu bid-daini, ci da addini ko kuma ci da bashi, inda muka yi bayanin cewa banki babu ma bashi a cikin banki, saboda bashi a fiqhun musulunci shine ka baiwa mutum wani abu mai kima ta dukiya da nufin ya dawo maka da irin shi ba tare da wata fa'ida kai ta dawo maka ba. Wannan shine bashi a musulunci. Ku fahimta? Ka baiwa mutum wani abu na da yake da wanda yake da kima ta dukiya. Wannan abun nan ka bashi don ya dawo maka da waninsa saboda zai amfani da wannan. To amma ba tare da kai an samu wani amfani da ya dawo wajenka ba. To wannan mu'amalan nan ita ake ce ma alqard, bashi. Babu shi kuma a banki. Abin da yake a banki shine alqirad ko kuma tamwil, financing. Shi yasa Malam Abubakar Mahmud Gumi yake cewa ya halatta a yi aiki a ina? A banki. Sannan loan da ake ba da a banki halal ne mu karɓa mu yi amfani da shi. Ina fata mun gane. Saboda shi wannan kuɗi da muke amfani da shi a yau da ake ce ma fulus, babu riba a ciki. Da nassin malaman fiqhu gaba ɗaya guda huɗu dukansu sun faɗa ba riba a cikin fulus. Saboda haka kada a tsoratar da ku, babu riba a ciki. Riba haram ne, saboda Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Nassi, riba haram ne. To amma menene riban yake shiga? Bai shiga cikin fulus. Kuma Ibn al-Arabi ya gaya mana cewa sai ita shari'a da kanta ta zo ta ce akwai riba a cikin abu kaza sannan riba take shiga ciki. An ba ku labarin abin da ya faru tsakanin Muawiya da Umar ibn al-Khattab. Lokacin da Umar ya sanya Muawiya ya zama gwamna a Sham, sai ya rubuta zuwa ga Umar, inni wajadtu amwala ahli shami al-khayla war rafiq. Yace Umar, na zo garin Sham, amma dukiyar mutanen garin nan shine doki da kuma bayi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce babu akan musulmi zakka cikin dokinsa ko bawansa, sai dai zakatul fitr akan bawa. Kana da bawa zaka cire mai zakatul fitr, amma babu wani adadi da bayin ka za su kai a ce ai sun kai adadi kaza zaka cire zakkansu. Haka dawakai. Sai Umar ya rubuta masa ya ce to duk da haka, duk da dukiyarsu doki ne kawai da bayi, ka bar su babu zakka a ciki. Saboda ne shari'a bata ce akwai zakka a ciki ba, Umar bai ce akwai zakka a ciki ba. Hankalin Muawiya bai kwanta ba, sai ya shawara da Usman. Usman ma ya gaya masa cewa ka bar su. Kaga kenan yau ba za ka ce wai saboda kuɗin mu fulus ba ne bari ka ɗauko hukunce hukuncen az-zahab wal fidda shi ma ka ɗaura ma fulus, ba zai ba. Ko fahimta? Ba haka ake shari'a ba, sai shari'a da kanta ta ce akwai. Ina fata mun gane. Sai yau za mu tashi inda yake ce mana wa ta'khiru salati an awqati. Haramun ne mutum ya dinga jinkirta sallah daga lokacinta. Da lokacin sallah yayi, to wannan lokacin farkon nan shine aka fi so mutum ya sallah. Mun fahimta? Mafi alkhairin ayyuka shine sallah a farkon lokacinta. Haka kuma bai halatta mutum ya yi sallah kafin lokaci, saboda Allah ya sanya masalloli lokaci. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Kowace sallah Allah ya mata lokaci. Saboda haka duk wanda ya sallah kafin shigar lokaci babu sallah. To kamar yadda kuma bai halatta ka yi sallah kafin lokaci ba, haka ba a so kuma ka dinga jinkirta sallah. Wata rana Umar ibn al-Khattab an gama sallar la'asar, sai haɗu da wani mutum. Sai ke ce masa, a me ya faru ba ka yi sallah tare da mu ba? Ko fahimta? An idar da sallah sai suka haɗu. Sai Umar yake tambayan shi, me ya faru ba ka yi sallah tare da mu ba? Sai ba shi uzuri. Sai Umar ya ce masa, khaffafta, ka tauye wa kanka. Irin asarar da mutum yake yi idan bai yi sallah akan lokaci ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar mutumin da ya zo da ya hasarar iyalinsa da dukiyarsa gaba ɗaya.
Mutum ya zo ga gida nan da iyalinsa da duk abin da ya mallaka yana ciki, sai ya ƙone gaba ɗaya. To irin girman asarar da mutumin da bai sallah akan lokaci ba kenan. Kun fahimta? Sannan jinkirta sallah akan lokaci yana daga cikin alaman munafukai. Wala ya'tuna as-salata illa wa hum kusala wala yunfiquna illa hum karihun. Daga cikin alamar su shine ba sa zuwa sallah sai kaga alaman kasala tare da su. Ba su ɗauke ta da muhimmanci ba. Saboda haka mu kula da sallah. Allah yake ce mana fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Boni ya tabbata ga waɗannan masu yin sallar nan wanda suke rafkana daga sallar su. Yace mana kuma a cikin suratu Maryam, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata. Bayan Allah ya gaya mana siffar annabawa na kirki ko kowanne a cikin su, wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Bayan ya gaya mana siffar annabawan nan, sai ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata. Sai aka samu wani zamani wasu mutane, mutanen sharri da suka zo bayan mutanen alkhairi, shine khalf. Aka ce khalaf jilu akhyarin ba'da akhyar, aka ce khalfun kuma jilu ashrarin ba'da akhyar. Ko bai ta? To Allah ya ce khalfun, mutanen banza suka zo bayan mutanen kirki. Ne siffan su? Adaa'u sala, sun tozarta sallah. Al-Hasan al-Basri yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai dawo, yana cikin al-i'tisam na Shafi'i, da zai dawo ba abin da zai gane a cikin wannan al'umma sai sallah. Ita ce kaɗai ba a tozarta ba. Sai shiru, sai ce kai, ko sallar ma Annabi ba zai gane ba. Tun zamanin su fa. To yau wani irin tozarta sallah ne ba ma yi? Mun tozarta sallah. Allah ce inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sallah, duk mutumin da yake sallah, fassarar wannan aya, duk mutumin da yake sallah, to sallar tana sauƙaƙe masa barin alfahsha da munkar. Ku fahimta? Ba kamar yadda ake fassarawa ba, kuskure ne a ce wai idan ka ga mutum yana alfahsha yana munkar, alamar sallarsa ba ta karɓuwa. A'a, ba ma'anar ayar ba kenan. Ayar tana cewa ne duk mutumin da yake sallah, yake kiyaye sallah, to wannan sallar nan tana sauƙaƙe masa ya bar alfahsha kuma tana sauƙaƙe masa ya bar munkari. Shine ma'anar aya. Mun fahimta? Umar ibn Khattab lokacin da ya sassanya governors ɗin shi a ƙasashe na musulunci, sai ya rubuta musu wasiƙa, sai ce musu inna ahamma amrikum indi as-salah. Lallai mafi muhimmancin al'amarina a wajen ku, mafi muhimmancin al'amarinku a wajena as-sala, ita ce sallah. Faman hafazaha wa hafaza alaiha, duk wanda ya kiyaye ta kuma ya yi ta yadda ya kamata, to wannan ya kiyaye addinin sa. Wa man bayya'aha, duk wanda ya tozarta sallah, inji Umar, fa huwa lima siwaha adya, to ya fi sauƙi ya tozarta abin da ba sallah ba. Saboda haka waɗanda za ku zaɓa su a gabanni, ku dinga duba suna sallah, suna kiyaye sallah, suna kula da sallah. To in kuka ba su, ana sa ran za su kiyaye amanar ku. Amma mutumin da bai ma kiyaye sallah, to Umar yake cewa mafi sauƙi ne ya tozarta abin da ba sallah ba. Saboda haka sallah ba abun wasa ba ne, sifa ce mai girma. Kun fahimta ko? Allah ya datar da mu. Wala yahillu lahu suhbatu fasikin, bai halatta mutum mukallaf ya dinga abota da mutumin da yake fasiki. Fasiki shine duk mutumin da yake saɓon Allah, mutumin da yake bijirewa da bai yi wa Allah da'a, wannan shi ake ce ma alfasiq. To bai halatta ka dinga abota da shi. Wala mujalasatuhu, bai halatta ka dinga ma zama tare da shi, bi ghairi daruratin, in dai ba don akwai wata lalura ba. Haka kawai ka dinga zama da mutanen banza da ke unguwanku haramun ne. Dole in za ka yi mu'amala, ka yi mu'amala da mutanen kirki. Mun fahimta? Shine wani mawaƙi yake cewa anil mar'i la tas'al, ko game da mutum kar ka ce me halin wane, ko ka kalli wane ne ƙarinin shi.
Ka tambaya waye ƙarinin shi, saboda kowane mutum halayyan wanda yake zama tare da su ke ɗauka. Saboda kullum ka zauna da mutanen kirki, in ba haka ba wata rana za a zo a tattara ku tare. Ko fahimta? Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairihi. In kaga waɗanda suke kutse cikin ayoyinmu, fa'rid anhum, ka tashi daga inda suke, ka bar inda suke, har sai sun kutsa cikin wani hadisi, wani zance na daban. Wa imma yunsiyannaka shaytanu, in har shaytan ya mantar da kai ka zauna tare da su, sai can ka tuna laifi ake a wannan wajen, fala taq'ud ba'da dhikra. Allah ya ce to bayan ka tuna ɗin nan, kar ka ci gaba da zama tare da su. Ma alqawmi zalimin, kar ka ci gaba da zama tare da mutanen nan da suke azzalumai. Saboda haka bai halatta mutum ya dinga zama da mutanen da suke ba mutanen kirki ba. Kun gane? Li ghairi daruratin, sai dai inda lalura. Misali, kun hau abin hawa za ku yi tafiya, wannan lalura ce ko? Kuna cikin makaranta, wannan lalura ne. Asibiti, wannan lalura ne. Amma haka kawai ka je ka zauna da mutanen da ka san mutanen banza ne, wannan bai halatta ba. Haka kuma wala yatlub ridal makhluqin, bai halatta mutum ya dinga neman ya gamsar da mutanen da suke halitta, abokan halittar shi, bi sakhatil khaliq, da abun da kuma zai fusata Allah. Ba a ƙoƙarin burge mutane. Duk abun da za ka yi, ka yi ƙoƙarin burgewa, ka yi abun da Allah yake so, ba wai abun da mutane suke so ba. Ko da dukkan mutane za su watse su barka, ka yi abun da Allah yake so. قال الله سبحانه وتعالى، الله yake cewa wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allah da manzonsa su ne suka fi cancanta da su nemi yardansu, in kanu mu'minina, in har da gaske mu'minai ne. Kina alamar munafunci ne, alamar munafunci ne, ciwon zuciya ne mutumin da kuka ga kullun yana ƙoƙarin burge mutane. Shine Turawa suke cewa people's pleaser is never honest. Duk mutumin da yake kullum ƙoƙarin burge mutane yake, to bai da gaskiya, ba za ku taɓa samun shi da gaskiya ba. Saboda zai ƙoƙarin burge wannan, wannan kuma ra'ayin shi ya saba da wannan, kun ga za a yi ƙarya ko? To haka mutum da yake ƙoƙarin burge mutane yake. Wa qala alaihi salatu wassalam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ta'ata li makhluqin, ba a yin da'a ga wani abokin halitta, fi ma'siyatil khaliq, cikin abun da sabon Allah ne, ko iyaye ne kuma ba a musu. Shine ƙarshen, kun ga da Allah ya umarni, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, ko Allah ya yi umarnin cewa kada a bauta wa kowa sai shi. Wannan shine mafi girman abu ko tauhidi ko? Sai ce wa bil walidaini ihsana, ay ahsinu ihsana. Su kuma iyaye ku kyautata musu kyautatawa. Kun ga sai Allah ya gwama bautarsa da mai umarni cewa a kyautata ma iyaye. Wannan sai nuna muhimmancin abu. Amma duk da haka ba a musu biyayya cikin abin da sabon Allah ne. Ba wanda ake ma biyayya cikin in dai sabon Allah ne. An rawaito hadisi daga Nana Aisha, daga Muawiya ya rawaito, ya ce ya rubuta mata wasiƙa lokacin yana gwamna, sai ya rubuta mata wasiƙa ya ce uktubi ilayya kitaban, ki rubuta min wani wasiƙa ko wani littafi, wata message dai, tusini fi, wanda kike min wasiya a cikin shi, wala tuksiri alayya, amma da Allah kake tsawaita. Kun ga kenan duk abin da ake so mutane su riƙe su kula da shi, ba a tsawaita. Yasa ku lura, in kuna karanta kutubul adab, ana ba ku misalan hudubar da Abubakar yayi, hudubar da Umar yayi, hudubar da suka yi, za ku ganta yar takaitacciya, yar kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna tula salati rajuli wa qisara khutbatihi ma'innatun min fiqhihi. Sallar mutum ta yi tsayi, hudubarsa ta zama takaitacciya yar kaɗan, alama ne na wannan ya fahimci addini, in zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ga an fahimta, an riƙe saƙon. Amma kai awa 1 minti 30 kana gaya ma mutane abu, a ƙarshe ba za su riƙe komai ba. Shi ne na Mu'awiya yake gaya ma Aisha ce wala tuksiri alayya, karki tsawaita, ki kaɗan.
Wanda rubutawa ne zai iya hisabin ko, amma ya ce da Allah kake matsa. Fa katabat Aisha ila Muawiya, sai ta rubuta zuwa ga Muawiya tace: salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ka. Amma ba'd, fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, tace na ji lallai ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: man iltamasa rida Allah bi saqatin nasi, duk mutumin da ya nemi yardan Allah ko da kuma ta hanyar fusata mutane ne, kafahu Allahu mu'natan nas, to Allah zai isar masa wahalar mutane, zai kare shi daga sharrin su. Wa man iltamasa ridan nas, duk kuma wanda ya nemi yardan mutane, bi sakhatillah, ta hanyar kuma fusata Allah, don kawai ya burge mutane, sai ya aikata abin da Allah baya so ko ya faɗa abin da Allah baya so, wakalahu Allahu ila nas, tace Allah zai bar shi da mutane. Wassalamu alayka, amincin Allah ya tabbata gare shi. Kana wani kan mutane Muawiya, kayi abin da Allah yake so ko da mutane ba sa so, to Allah zai kare ka daga su. Kada ka yi abin da mutane suke so, matuƙar abu ne da ya saba ma Allah. Cikin abin ta gaya masa, ko fahimta? Ba zai halatta ka burge mutane ka saba ma Allah, wannan haramun ne. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan, haka kuma bai halatta mutum ya aikata wani aiki hatta ya alama hukum Allah fihi, har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin nan. Kenan ilimi shine farko kafin aiki. Wa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wasabbih bihamdi rabbika. Ko Allah ya ce fa'lam, ka sani, annahu la ilaha illa Allah, cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Kuma farko Allah cewa ya kame kai ilimi, sannan sai ya ce wastaghfir li dhanbika, sannan kai istighfari, aiki. So aiki ya zo bayan ilimi. Shine muka zo mu yi a nan. Ba Allah ya ce kai sallah ba, wa aqimus salata, kai sallah ko? To dole kai ilimin da ya shafi, sai ka san ilimin da ya shafi sallah. Allah ya ce ka ba da zakka ko? To kana buƙatar ka san ilimin zakka. Akwai wani bawan Allah yana bani labari, ya ce ya haɗu da wasu yara ne, sai ya ji suna magana cewa da ai ni ba ruwana da islamiyya kuma yanzu ai na samu ta sallah. Sai Allah ya ba shi wata hikima, sai ya tambaye shi, sai ya ce ba ka so kai arziki? Sai ya ce ina so mana. To ka samu na zakka in kai arziki? Sai ya ce a'a. Ce to kowa makaranta, kowa cikin mun akwai wanda bai son arziki? Kowa yana so ya arziki, kowa yana so ya je aikin hajji ko? To ka iya ayyukan ilimin da ake aikin hajjin da shi, ka sani? Wajibi ne ka nema ilimin. Shine wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Mutane da yawa sukan biya kuɗi daga nan su tafi Makka aikin hajji, amma a ƙarshe asarar kuɗin su suka je suka yi asarar kuɗin su. Saboda haka mai ilimi. Wa yas'al al ulama, haka kuma wajibi mutum ya dinga tambayan malamai. Duk abin da baka sani ba, ka tambayi malamai. Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambaye ma'abota sani in ba ku sani ba. Amma yanzu mu duk mun zama malamai, ko ya zama mufti, fatawa ko ta ina. Su kuma malamai na gaskiyan kuma in suka yi bayani sai a ce a'a, wane bai sani ba, wane jahili ne, wane kaza. Alama Allah ya ɗauke ilimi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah zai ɗauke ilimi, amma ba wai zai zare shi daga mutane ba ne zarewa, sai dai zai ɗauke shi ta hanyar mutuwan malamai, har ya zanto babu wani malami da ya saura, sai mutane sai su ɗauki jahilai a matsayin malamai, sai su nemi fatawa a wajensu, sai su ba su fatawa ba tare da ilimi ba, su ɓatar da su su ɓata, su ɓatar da su su ɓata. Shine Abdullahi ibn Mas'ud, Darimi ya rawaito, yake cewa ku nemi ilimi tun kafin a ɗauke shi. Ku nemi ilimi saboda baka san yaushe ne zaka buƙaci wannan ilimin ba, in ji Abdullahi ibn Mas'ud. Yace kuma alaikum bil atiq, ina horon ku da ilimin nan kuma ku nemi tsohon ilimi. Tsoho shi ilimin addinin musulunci da ya shafi ibada, Tsufan shi shine nagartan shi. Ko fahimta? Tsufan shi shine nagartan shi. Ba wata sallah da za ka yi da tafi sallar da su Malik suka yi. Saboda haka wani ba zai zo ya buga littafi yau ya ce wai zai koya ma yadda ake sallah ba, bayan ga littafansu can sun koya mana yadda ake sallah. Har ma ya ce wai a littafin shi ya duba ya ga babu wani wanda ya yi bayanin ya tattara komai da ya shafi sallah, shi yasa wai ya wallafa littafin shi. Wannan zagin magabata ne. Kun fahimta? Saboda haka mu nemi tsohon ilimi, Allah kuma ya fahimtar da mu. Wa yaktadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin, kuma wajibi ne mutum yayi koyi. Kenan ana koyi a addinin musulunci ko? Ana koyi. Shine mai risala yake ce mana wa fi ittiba'i salaf salih an-najah, cikin bin magabata na ƙwarai a nan ne tsira take, domin su ne jagorori cikin fassaran abin da suka fassara da istinbatin abin da suka cirato. Yace kuma idan suka yi saɓani ba a fita daga saɓaninsu. Ina yau ba za ka ce a'a, ni aktafi bima indi wala ahtaju ila Malikin wa Abi Hanifa wa Shafi'i wa Ahmad. Baka da wannan matsayin ka ce wai ni ina da wani ilimin da yau bana buƙatar Malik, bana buƙatar Shafi'i, bana buƙatar Abu Hanifa, bana buƙatar Ahmad. Baka da wannan ilimin, ko bai halatta ba. Shi ne mai risala yake gaya ma in suka yi saɓani, to a cikin wannan da'irar saɓanin a nan zaka bauta ma Allah, baka fita daga cikin saɓanin su. Ko fahimta? To nan wajen shine yake gaya mana mu yi koyi da suwa almuttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, masu bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alladhina yadulluna ala ta'atillah, wanda suke shiryarwa zuwa yi ma Allah ta'a, wa yuhadhdhiruna min ittiba'i shaytan, suke kuma gargaɗi daga bin shaytan. Ba masu tsoratar da kai shaytan ba, masu maka gargaɗi daga bin wa? Daga bin shaytan. Amma yanzu ga masu tsoratar da mu daga shaidanu ko su suka cika mu, suka cika al'ummar mu. Allah subhanahu wata'ala ce ke ba da arziki ko ba ce ke ba da ba? Amma a cikin masallacin nan ma wata ila akwai wanda yake tsoron cewa akwai wanda zai riƙe masa arzikin shi ko? To Allah yake tambaya, am indahum khaza'inu rabbika am humul musaytirun? Shin su ne suke riƙe da taskar Ubangijinka ko su suke kontrolin taskar? Wa yake yi? Allah yake yi. Saboda haka ba wanda zai iya talauta ka, ba wanda zai iya sanya maka rashin lafiya, ba wanda zai ɗaura maka cuta, ba wanda zai iya komai, ba wani shedan da zai iya cutar da kai. Shi kan shi shugaban shedanun in suka shiga wuta, mu kuma wani aljanna insha Allah. Allah ya ba mu labari zai huɗu ba ko? Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum وما كان لي عليكم من سلطان وما كان لي عليكم من سلطان. Ban kasance ina da wani ƙarfi kowane iri ba. Malamai suka ce annafiyu annakiratu fi siyaqin nafi ta ummu. Idan kun ga nakira a lokacin da ake kore wani abu, to ta game komai da komai ne. Nan wajen wama kana li alaikum min sultan, ban kasance ina da kowane irin ƙarfi akan ku ba, illa an da'autukum, sai kiran ku da na yi, fastajabtum li, sai kuka amsa. Menene kiran? Shine Allah ya gaya mana allazi yuwaswisu fi sudurin nas, mai yin waswasi iya abin da yake yi kenan, bai kashewa, bai rayawa, bai talautawa, bai azurtawa, bai sanya cuta, bai ɗauke cutar, bai talautawa, bai azurtu. Wannan ayyukan Allah ne. Saboda haka duk wanda ya zo yana tsoratar da kai cewa akwai wani da zai iya ma wannan abun, ka sani cewa shedani ne shi, shedani ne. Shine malam yake ga mana siffan malaman da za mu yi koyi da su, malaman da suke maka kashedi daga bin shedani su ne malamai, ba shedan ba wanda yake tsoratar da kai shedan ba. Allah ya ce inna ma zalikum shaytanu yukhawwifu awliya'ahu, wannan shedan ne yana tsoratar da ku majibintansa. Ina fata kun gane. Allah shi karɓa mana. Wala yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisuna, kada mutum kuma bai halatta mutum ya yarda ma kanshi abin da al-muflisuna, waɗanda suka yi hasara, suka yarda ma kansu.
Alladhina da'at a'maruhum, wanda shekarunsu suka lalace, fi ghairi ta'atillah, cikin abin da ba da'ar Allah ba. Wane ne muflis? Ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine man ya'ti yawmal qiyama, shine mutumin da zai zo ranar alqiyama, bi salatin, yayi sallah, wa siyamin, yayi azumi, wa zakatin, ya ba da zakka, amma wa ya'ti qad shatama hadha, ya zagi wannan, wa qadhafa hadha, yayi kasafi ma wannan, wa akala mala hadha, ya ci dukiyar wannan, wa safaka dama hadha, ya zubar da jinin wannan, wa daraba hadha, ya doki wannan, wa yu'ta hadha min hasanatihi, sai a ɗauko daga cikin ladan shi wannan mutumin nan, sai a baiwa wanda ya daka, wanda ya zubar da jinin shi, wanda ya zaga, wanda ya makazafi, sai a tarba musu ladan shi. Duk wannan sallan, duk wannan aikin hajjin da ya je yi, kun san haka ake ma 'yan siyasa wayo ko? Sai ce ku yi abin da kuke so, ai tsakanin aikin hajji da aikin hajji Allah yana kankare mai, yana kankare zunubai. Duk wannan aikin hajjin nan sai a ɗauko, sai a dinga raba ma mutane. Jawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha min hasanatihi, abawa wannan daga cikin ladan shi mutumin nan. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, in dukkan ayyukansa kyawawa suka ƙare kafin a gama hukunci, kafin a gama biyan mutanen da ya ci mutuncinsu, ukhidha min khatayahum, sai a dinga ɗaukowa kuma daga laifukansu, wato ladan shi ya ƙare da kuma a gama balancing sheet ba ko, sai a dinga ɗauko zunubansu su kuma. Fa turihat alaihi, sai a jefa a kan shi, sai zamto bai da lada ko kaɗan, sai zunuban mutanen can da ya cuta sai a kawo a ɗaura masa. Summa turiha fin nar, Annabi ya ce sai shi ma a ɗauke shi sai a jefa shi wuta. Wannan shine al-muflis. Hausa suka ce matsiyaci ko, shine al-muflis. To shine malam ya ce kar ka yardan ma kanka abin da suka yardan ma kansu. To ku ganin wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa safaka dama hadha, ya zubar da jinin wani, ya yi sallah, ya yi azumi, amma ya zubar da jinin mutane. Yanzu a masallacin nan wanda ya ji wannan zai je ya zubar da jinin wani? Ba zai je ba ko? To mutanen da suke dajin nan da kuka bar su babu ilimi, sun san wannan karatun? To za ka yi mamaki don sun zubar da jini? Eh, wani yana mamaki mana, wani yana cewa ma wasu an ce wa mutum kada ya kisa ƙwarai. Allah bai gaya mana kar mu kisa ba, saboda ya san akwai wanda suna buƙatar su ji. Larabawa haka suke ɗaukan ‘'ya'yansu mata su birne da ransu, domin wai suna jin tsoron kunya da talauci, suna jin tsoron wai yunwa. Sai mutum ya ɗauki ‘yarsa da ranta, sai ya haƙa rami, sai ya zuba, ya binne ta. Wanda ya yi wannan za ka yi mamaki don ya yi wancan? Amma da musulunci ya zo sai Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq, kar ku kashe ‘ya'yanku domin talaucin da kuke ciki, ko kuma khashyata imlaq, domin talaucin da kuke tsoron faɗawa. Kar ku yi haka. Saboda haka duk mutanen da kuke so su daina zubar da jini, sai kun koya musu, sai kun sanar da su cewa kisan rai haramun ne, kisan rai haramun ne. Duk wanda ya san wannan to ba zai kashe rai ba. Amma mutumin da bai san kashe rai haramun ba ne, mu fa Allah yake gaya mana cewa mutum ne mu'ahad, wanda ba musulmi ba, amma an yi alƙawarin za a zauna lafiya da shi, ba musulmi ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kashe shi, to ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba. Aljannan nan kuma ana fara jin ƙanshinta ne daga tazarar tafiyar da ta kai shekara 40. 40. Amma ka kashe wanda ba musulmi ba, wanda aka yi alƙawarin za a zauna lafiya da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko ƙanshin aljanna ba za ka ji ba. To ina ga wanda ya kashe musulmi? Saboda haka in kuna son zaman lafiya, hanya na farko shine ilimi. Shi yasa musulunci yana zuwa, Larabawan nan duk suna waɗannan abubuwan nan, su kashe 'ya'yansu, su birne su. Farko abin da Allah ya ce, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ai karatu ko? Sai aka fara karatu, sai suka daina. Babu mutumin da ilimi ba zai canza shi ba, babu shi, babu shi. Saboda haka Ka ce wai wane ya yi nisa bai jin kira. Kiran Allah kake magana fa. Akwai wani nisa da mutum zai yi Allah ya kira shi ya ce ba zai ji ba? Eh, babu wannan nisan. Saboda haka babu wasu mutane da za mu ce mun ɗebe tsammani wai su sun kai wani mataki da ba za su shiryu ba. A hannunka yake, innaka la tahdi, wanda yake kusa da kai Allah sai ya yi ba zai shiryu ba shi, amma wanda yake nesa shine zai shiryu. Saboda haka ku ɗebe tsammani, ku yi aiki, ku karantar da mutane, insha Allah za su fahimta kuma za su shiryu, kuma insha Allah za su daina wannan alfahshan da suke yi da kashe mutane da zub da jinanan mutane. Allah ya shirya mana su. Wa ya hasratahum, malam ya ce ka yi mamakin hasarar su, za su yi nadama, nadama mai yawa ranar alkiyama. Wa ya tula buka'ihim yawm alqiyama, za su yi kuka mai yawa domin sun yi aiki kuma aikin nasu bai amfanar da su ba. Ga sallah amma mutum ya zagi mutane, an ɗibe ladan shi gaba ɗaya an baiwa mutane. Yasa ka kiyaye harshenka, kar ka ci mutuncin mutane, kar ka zagi mutane, kar ka yi amfani da ƙarfi da kake da shi ka danne mutane. Duk wannan haramun ne, musulunci ba ka dama ba. Ina fata mun gane. Allah yana ba mu labari an taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi janbillahi wa in kuntu lamina as-sakhirin. Allah ya ce mu tuba mu koma zuwa ga Allah, ya ce tun gabanin lokacin da mutum zai zo yana nadama akan sakacin da yayi a janibin Allah subhanahu wataala, ya ce wa in kuntu lamina as-sakhirin, na kasance tabbas cikin masu izgili da addini. Aw taqula law anna Allah hadani, ko mutum ya ce da Allah ya shiryar da ni la kuntu minal muttaqin, da na kasance cikin masu tsoron Allah. Aw taqula hina tara al'azaba, ko kuma lokacin da mutum ya ga azaba ya ce law anna li karratan, da a ce zan koma, da za a bani dama in sake komawa rayuwar nan. Duk mutumin da bai yi aiki na gari ba, to in ya zo mutuwa sai ya yi wannan fatan ne, sai ya nemi a bashi dama ya koma ya je ya gyara ayyukansa, kuma ba za a bashi wannan damar ba. Babu wannan damar. Damar ka yanzu ne. Hatta idza jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un la'alli a'mala salihan fima taraktu. Sai Allah ya ce ne kalla, ba za a maida ka ba. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku yi aiki. Allah ya ba mu damar yin aiki kuma ya karɓa mana. Fa akuna min al-muhsinin, ya ce a maida ni in zama cikin mutane na gari. Bala qad ja'atka ayati, sai Allah ya ce a'a, ayoyi na sun zo maka. Fa kadzabta biha, ka ƙaryata su, wastakbarta, kai girman kai, wa kunta min al-kafirina, ka kasance a duniya cikin kafirai. Wa yawm al-qiyamati tara alladhina kadhabu ala allahi wujuhuhum muswadda. Allah ya ce to a ranar alkiyama zaka ga waɗanda suka yi ƙarya, suka ƙaryata addinin nan, fuskar su duk za ta yi baƙi kirin. Alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin wa yunajji Allahu alladhina ittaqaw, wa inda kuma suka yi takawa sai Allah ya tsiratar da su, su ba za su yi hasara ba, ba sa cikin wannan halin, mummunan halin. Annabi Ibrahim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ranar alkiyama zai zo zai ga mahaifinsa gashi nan duk kura ta buɗe shi, yayi baƙi kirin, ya sha wahala. Sai ya zo ya samu Allah, sai ya ce Allah, ba na roƙe ka cewa kar ka kunyata ni a ranar kiyama ba? Ba Nabi ba ya ce wala tukhzini yawma yub'athun. Sai ce Allah, na roƙe ka kar ka kunyata ni a wannan rana. Wani kunyatawa ya wuce wannan halin da mahaifina yake ciki? Sai Allah ya ce ma Annabi Ibrahim, Ibrahim, kaga wannan aljannar tawa, babu wanda zai shirye ta sai wanda ya mutu yana da imani. Babu. Wannan annabin Allah ne wanda Allah ya riƙe shi bada'i, wattakhadha Allahu Ibrahima khalilan. Shine Allah yake gaya masa cewa mahaifinka ba zai shiga aljanna ba saboda bai mutu musulmi ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masu Fatima, ya gaya ma dukkan dangin shi, ya ce yau ɗin nan ku tambaye duk abin da kuke so, domin ina rantsuwa da Allah, gobe kiyama a gaban Allah ban iya amfana muku komai, ban iya amfana muku komai. Wanda aikin shi bai sa shi yayi sauri ya shiga aljanna ba, to dangantakar shi da ni ba za ta sa shi ba, saboda Allah subhanahu wata'ala bai da dangi, bai da dangi, ko yana da shi? Lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifa ba Ko ba a haife shi ba. Saboda haka ba wani ɗan adam da yake da dangi da Allah da zai ce wai wannan kusantan nan ko kuma wannan hakkin nan na dangantaka ta sa a ji tausayin shi. Saboda haka ku yi aiki, Allah ya ba mu daman yin aiki. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana, ya datar da mu littiba'i sunnati nabiyyina, wajen bin sunnan manzon mu, wa shafi'ina, kuma mai ceton mu, wa sayyidina, kuma shugaban mu, Muhammadin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan shine ƙarshen muqaddima na wannan littafi al-Akhdari. Ma da lokaci yayi? To insha Allah za mu tashi farkon fasalin at-tahara sati mai zuwa, Allah ya kai mu. Babu tambaya sai mai addu'a. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. النبي صلى الله عليه وسلم a wani hadisi yake cewa duk wanda ya karanta suratul Ikhlas, suratul Falaq da Nas sau uku bayan lokacin da ya wayi gari da lokacin yammaci, sun ishe shi, insha Allah babu abin da zai cutar da shi. Saboda haka ku dinga karanta waɗannan surori. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu da mu da zuri'an mu baki ɗaya. Wannan masifa da muke fuskanta a cikin wannan ƙasa kuma Allah ya ɗauke mana. Allah ya shirya su in masu shirwa ne, ba masu shirwa ba ne kuma Allah ya mana maganin su, da duk wanda suke da hannu a cikin wannan musibar da take addaban mu, ta addabe mu gaba ɗaya, Allah ka yaye mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب